Idan Allah da manzonsa ba su ce miki ki yi ki yi, ki bari ki bari ba, director a fim zai ce ki yi ki yi, ki bari ki bari. Haka ne ko baka ba? Director zai ce koma can, ki koma. Zai ce wacce za ki bata mana fim ba, kuma dole ki gyara. To idan ba ki gyara jinki ya ce ba, director zai saki aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Amma ki ce ba da ki ba kwata-kwata, ƙarya ne. In baka share masallaci ba, dole ka je sharan kasuwa. Amma ka ce duka biyu ba da ka yi, wallahi ƙarya ne. Wannan ba sunnar Allah ba ne. Shi Allah bai taɓa barin wani babu aiki ba. Haka ne, haka ne. In ma baka zo wajen tafsiri ba, akwai inda zaka je. Mun fahimta? Saboda haka lokacin da aka shar'anta shari'a, to an hana mummunan hanya ne, sai aka share maka kyakkyawar hanya. Saboda mummunar hanyar babu alkhairi a cikinta, sannan za ta tabar maka da duniyarka da lahirarka. Ita kuma kyakkyawan hanya za ta gina maka duniyarka da lahirarka. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa.
Ana ta magana, ana ta magana, ɗauko yau da Nafisa Abdullahi ta san kanta. Da Nafisa Abdullahi ta san kanta, ba za ta yi wannan magana har malamai su yi ca kanta ba, wallahi ba za ta yi ba. Kun ga na farko, abin tausayi ce Nafisa, ni a matsayina ta uwa, tausayi ta bani. Duk wacce ta san ita uwa ce ko ya na gaske, wallahi ba abin cece ku ce ba ne, abin ki yi wa Nafisa kuka ne. A matsayinta na ya mace uwa, lokaci kankani yan ba numfashi ba ne a kanta. Ba trending din da take yi a social network shine yake ɗaure mata kai ba. Ba ta shiga jirgi don Allah ya ba ta lafiya ta tafi Turai ba. Ba shine kawai abin da yake kaɗa mata ƙwaƙwalwa ba. Ta dawo ta ce ita ce wacce, ita ce wacce, ba shine ba. Ki gaya min, numfashi kawai idan Allah ya tsayar mata da shi ko ya zauna, maganar ta kawai ya tsaya. Ta ina za ta yi trending din har ta yi faɗan maganar da bai dace da Allah ba? Ta ina za ta yi? To na Nafisa kenan aka gani a social media. Ire-iren yaran mu haka sun fa girga wallahi. Ina ilimin addini? Ta ma san waye Allah? Ke ya ta san waye Allah? Ran da ta yi wannan abin kuka nai da hawaye. Dan ni Juwairiya na san waye Allah. Na san me idan kika zo na kika dubi America, Los Angeles yau abin da yake faruwa, kika bi tarihin abin da ya faru, wannan masifan ya same su, kin san waye Allah. Allah abokin wasan mu ne? Ke har mu mun isa, banda annabi ya roƙar mana, har mun isa? Wani irin rayuwa muke ciki? Wai yau ƴaƴanmu su zo suna cewa is their life to live, beside they are matured enough to decide for themselves. Nobody can talk to them. If you respect your mother, you respect your parents, you can say that to your parents. Never do that. You'll never do that, wallahi. But this is the world we live. The mother is even encouraging to do the children to do that. Ke ce kike gaya wa yayanki, "No, no, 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 kun san makarantar da ta je, wallahi ta yi makaranta ne a US ko UK. Wallahi kin san makarantar su ba irin na Najeriya ba, they have that freedom." Shi yasa you'll go and tell God Almighty your freedom, woman. Go and tell God that. Wallahi. So abin da ya kamata mu sani shine muna zaune, wani channels muke kallo, wani magana muke yi, istighfarin ma kina istighfari yanzu kina ka. Hen Kaulat ya dai ina baki labari. Wai ni ina istighfari ga carbi a hannuna ga gulma kuma da Kaulat. Bayan wanda muke ba kenan. Allahu akbar, kina magariba. Zaki sai da kaya, hankali ya rabu haka. Wai wannan shine ibada, Allah kike bautawa. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ke ne irin ki ne ake ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji? Allah ya ce ki kin ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kin ki. Ki ce ba a shiga tsakanin bawa da bawan da ba a shiga tsakaninsa da Ubangiji shine bawan da ya tuba ga Allah, ya yi aiki nagari, ya nema shiriyan Ubangiji, ya kaskantar da kanshi, shine ba a shiga tsakaninsa. Ta gama karuwanci, ta gama iskanci, ta zo ta tuba ga Allah, ita ce ba za a ce mata karuwa yar iska ba, sai a ce wannan wallahi ba a shiga tsakanin ba da Ubangiji, Allah ya fe mana. Kina nan kina shan wiwinki, kina shan sigarinki, yau hotel lungu lungu, sako sako, an miki wa'azi kin ce ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ga customers sun fi dubu a bakin hotel. Wannan baiwar Allah da Allah subhanahu wataala ya bata aljanna don ta ba wa kare ruwa.
Ai tausayin from her heart ne. Tausayin from her heart ne, ba wanda ya sa ta ta yi. From her heart ne, tsakaninta da ubangijinta ta yi. Ta ji tausayin karen ne don ta tuna ita ma mutum ne, tana jin kishin ruwa. Ta ɗebi ruwan ta ba wa karen wholeheartedly. Kin san aikin da zaki shiga aljanna? Akwai lokacin da za a zo ma, wallahi tallahi, tuban naki ma ba za a karɓa ba. In an yi magana sai mu ce mu 'yan Abuja ne, mu 'yan Kaduna. Kin san wannan malamin akwai tsanani, zaki nema malami mai tsananin ma ki rasa. Ai wanda ya isa ne ake ce masa bari. Don haka mata, mu nema abin yi. Cikin shawarar da zan bamu shine, muna da 'ya'ya, idan mun tura su makaranta, amanan Allah ne. A matsayinki na uwa, kin san cewa tara kike, baki cika 10 ba. Ni Juwairiya, dole a ce min yi, dole in ce a bari. Har yau ana mun faɗa, har yau kuma ina jin daɗi in je gaban mahaifina, tunda shi kaɗai ya rage, ya zaunar da jin ya ce min ki yi kaza, ki Allah ya miki albarka. In masa kyauta ya ce Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya, domin ina buƙatan albarkarsa. ‘Ya'yanki da suka rage, kina buƙatan su goya ki, su riƙe miki wannan mutuncin in kin tsufa. Kin sa ta rena baban wane, ta rena maman wane, ta rena kishiyanta, ta rena yayunta, ta wulaƙanta su. Ke kuma tsufa na ta tafiya, an jima stroke ya kama ki, kina buƙatan wanka, kin yi bayan gari, kin yi waye, ta barki a wurin ta tafi, ba za ta iya ɗawainiyanki ba saboda kin koya mata rashin mutunci. Ba za ta yi ba. Kin ɗauka haka rayuwar za ta kare? Muna zaune yanzu, babu wanda ya san yaya ƙaddaran mu za ta kasance. Yaya za mu kare, ko da hannayenmu, ko da ƙafafuwanmu, ko da ƙwaƙwalwarmu, sai Allah, ko da idanuwanmu, sai Allah. Ba mu san ya za mu kare ba. Wayewa idan ta wuce wayewan musulunci. Yau da ikon Allah, wayewan musulunci ne ya kawo mu nan har muka iya riƙe mic muka ce Allah ya ce, ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan wayewa ya wuce wannan, to ya zama shirme wallahi. Wayewa ki fito a suturar musulunci. Wayewa ana ganin ki wawiya. Yanzu na bata labari a villa, yanzu na gama bata a villa ni amun tambaya ta aka yi, za a yi turanci, za a yi wa'azi da turanci, kina jin turanci? Na ce bana ji. Za mu baki minti 15. Na ce ko 30 kuka bani ba zan yi wa'azin ba. Me yasa ba za ki ba? Na ce because lokacin muƙaddima ma ba zai ishe ni, ban taso daga Bauchi zuwa bani, ba zan iya ba. Ƙarshe because na san ni wace ce, kuma na san ba tsoron su nake ji ba. An bani time din, na gaya mata, na ce mata sai da na fawa. Wannan shine magana na gaskiya. Idan kin riƙe Allah, Allah zai rufa miki asiri. Amma biye biyan bokaye mu da yanzu ɗazun ina so in gaya mana cewa da kin san kanki ba za ki shiga cultism ba wallahi. Amma yau kina neman power saboda biye biyan bokayen ki, boka ya gaji da kuɗi, ki je ki siya cultism, ki haɗiye, ki shiga cultism. Sai ki ji kina cewa ai yanzu I have this power. Kina nan, kina nan, a hana ki sallar la'asar. Tsakar rana 12 dare ki fito wai kina sallar raka'a ɗaya. Can mamanki tana nan, ki je ki ɗebo wani kyauta ki bata, tana tafawa ta faɗi, kin tsafe uwarki. Ki zauna a duniya ki dawwama. Guda nawa suka gina gidan tsafi ba su shiga ba? Guda nawa? Da rana mutane, da daddare a wani abu daban. Mazajenmu don tsabarage rashin sanin kanmu su ciyar da mu haramun, mu shayar da 'ya'yanmu haramun muna gani. Saboda kina son ki sa gwal, ki sa kaya masu tsada ki fita. Neighbors ɗinki ba su sa ba, kina dariya. Muna ganewa? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. Kullum wani na yau da na faɗa, na sake na faɗa, yau da mata za mu yi zanga-zanga, da bokaye sun daina cin abinci wallahi. Amma duk wanda ya tashi sai ya zo ya zauna, mata ake bi, mata ake bi, mata ake bi. Na menene? Ƴaƴanmu za mu kai su aure sai uban dubulan. Ke ne dubulan, ke ne alkaki, ke ne event. Yarki bata san da ake mu'amalan aure ba. Sai an je an gama luwaɗi da ita tukunna ya bata kuɗi. Na san wanda abin da yasa nake faɗan wannan, saura kwana 3 ta fito ta rasu, tsutsa na fita a duburanta aka ɗauke ta, aka kwana 3 ta rasu a asibiti. Ba ki gaya mata ba, to ina kike da ilimin bazar bazar? Abin da ya kamata ki karanta wa yanki, ce mata nan ne hakkin Allah, nan ne hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ki karantar da ya, ki gaya mata, kin kasa gaya mata. Kina ƙoƙarin dubulan da event planners. An zo ta yi kwalliya, yes, she happens to be one of the best bride da ta ci kwalliya a wannan unguwar ranan. An zo an taru an ci abinci. Tana tafiya, ita ba aljana ba, ta yi wani fiffike, an yi wedding gown, tana tafiya.
Sai an je ta fara ganin gidan ya zama na abu. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Dan tsabaragen yanda shedan yake bibiyar aure. Idan kuka tuna akwai wannan mai ake kiransa Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama. A duniyan aljanu sai da ya koyar da wani addu'a. Ya koyar da wata addu'a, wannan addu'an ke za ki je ki kai yariyan ki ɗaki, baki san ana karanta Bakara ba, baki san ana karatun Qur'ani a ciki, baki sani ba. An je an jere ana taka addu'an da ake ma kai ta addu'an da wanda aka zauna aka baki sani ba. Addu'an jima'i ɗanki bai sani ba. Addu'an riƙe kan amarya bai sani ba. Wai ke uwa, ke kin san kanki ne? Ina kika san kanki? Ina ma kika san kanki? Yanzu da za a ɗebi ruwa a nan a kawo addu'an, a ɗebi ruwa a zuba addu'a, ɗebi tsaban tsuntsaya, tofa addu'an, a ce za a watsa, sai ki ce tsafi ne. Saboda kin saba bin bokaye da 'yan tsubbu. Ki nema ilimi kin gagara, kina zagin malam wani, kina zagin malama wacce. Baki sani ba. Addu'a. Ko gidanki kika gani ya lalace baki gane ba. Ko yaranki ne suna birbir, wannan addu'a na tofa shi da kyau. Rijiyan gidanki in kin ga ya lalace akwai matsala kina gani, zaki iya yi ki zubti tofa ciki.